Sai kuma an shayar da shi wata 24 ba, saboda ayar ta yi ƙaidi cewa liman arada an yutimma rada'ata, wanda ke nufin cikawan to haka zai yi. Amma idan baka buƙatar cikawan fa, kana da zaɓi, ka yi abin da kake ganin shine daidai, ma damar abin da kai ba zai cutar da yaron ba. Mun fahimci abin? Idan kafin ya shekara 2 yana iya cin komai, yana iya shan komai, kuma Allah ya shi mai ƙashin girma, zai je ƙofar gida ta yawonsa, can ya an tayo da gudu ya ce zai sha. To kaga irin waɗannan yaran sai a hankali a ba su da tuwo kawai alaji, da ‘yar awara, da ɗan zogale, da ɗan alayyahu da wake, da ɗan makamantansu hakan nan, da ɗan ƙwai da ‘yar hanta. Ka gane ai. Allah ka iya mana da iyawarka. Ashe in kana bin Alƙur'ani za ka fahimci karatu mai tarin yawa. Amma yau a jahilai, a kuma duhun kai irin na Malam Bahaushe, idan aka haifi, aka kai ya mace gidan mijinta ta haihu da wata 6, za ce ina Allah zai sawwaka, ai wallahi da shi ta zo. To ɗayan biyu, imma dai ya zamto cewa da shi ɗin ta zo, zai iya yiwuwa, ko kuma ya zamto a nan gidan ya samu. Kawai dai almuhim alfaham, ka fahimci cewa idan an haifi yaro ko an haife ciki da wata 6, to na wanda aka haifa mawa ne. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara hatta idza balagha